Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon fannin namu na labaran wasanni, inda muke shiga filaye daban-daban na nan gida jihar Kano muke zaƙulo muku wasannin. Kuma kai tsaye za mu fara ne da gasar Espanyol, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta King Power FC ta yi rashin nasara da ci 2-0 a hannun Ɗan Maliki Fides. A gasar Tofa Premier kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Proline Tukuntawa ce ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Panshekara United da ci 2-1. A wasannin sada zumunci kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kaduba Boys Fage ce ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wanga United da ci 2-1. Sai kuma ɗaya wasan da za a fafata, inda FC Sheka za ta fafata da Zango Warriors a ranar Laraba da misalin ƙarfe 3:45 a filin wasa na Mahaha. Ita ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Turbo Touch 'yan ƙasa da shekaru 15 za su fafata da Dream Big FC a ranar Laraba da misalin ƙarfe 4 na yamma. A ɗaya ɓangaren kuwa, tawagar ƙasa Najeriya ta mata 'yan ƙasa da shekaru 17, wato Flamingos, su ne suka doke ƙasar Algeria da ci 4-0 a wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekaru 17. Sai dai ana ganin wannan wasa kai tsaye ya bawa tawagar ƙasa Najeriya tikitin tsallakawa wasa na gaba. Za kuma a fafata wasa zagaye na biyu a garin Blida da ke ƙasar Algeria. To masu kallon mu, a nan za mu dakata da kawo muku labarukan da muka zaƙulo muku a filaye daban-daban da ke nan gida jihar Kano. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.